In dai muna kishin ƙaramar hukumar Wudil da son ci gabanta, to ga haziki jajirtacce wanda zai kwatanta, zai fiye da abin da ake tunani insha Allah. Takara muna nan kuma ba gudu ba ja da baya, dan Honorable Ɗan Kaka yana cewa ma ya fasa takarar nan, za mu iya kai shi kotu. Saboda mu ci gaban ƙaramar hukumar Wudil muke so, ba mutanen da za a bai su je su arzita kansu ko 'yan uwansu ko waye su manta da 'yan jam'iyya da kuma al'umma ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Umar Idris Usman Indabo.
To Indabo, da me ake tafe?
Abin da nake tafe da shi shine domin kawo mana bayani da kuma manufofi da ayyuka aikace-aikacen ɗan takararmu Honorable Ali Ɗan Kaka Indabo. Sannan in yi kira ga jagororinmu, musamman ga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma gwamna, adalin gwamna, gwamnan talakawa, mataimakinsa Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, kamar yadda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake aikace-aikacen alkhairi na raya ƙasa na jihar Kano. Muna fatan Allah ya sa ya maimaita. To na zo ne domin faɗi aikace-aikacen da Honorable Ali Ɗan Kaka ya yi domin cancantarsa ta zama shugaban ƙaramar hukumar Wudil insha Allahu Rabbi.
To shi kamar wasu ayyuka ya yi da har kaga ya cancanta?
Ayyukan da Honorable Ali Ɗan Kaka ya yi ai ba za su lissafu ba. An lissafo su zan sai mu kwanan mu yi ban gama ba. Amma akwai aikace-aikace, bari in lissafo wasu kaɗan daga ciki. Akwai foundation da ya gina, akwai foundation yanzu tana ƙaramar hukumar Wudil wanda ya gina ta domin taimakon mata da marasa ƙarfi, marayu da gajiyayyu da sauransu, har da masu buƙata ta musamman. Wannan foundation akwai ta idan ka tafi hanyar sakatariya kafin hanyar Darki, idan za ka wuce ka tafi Garko, hanyar sakatariya tana nan foundation. In dai ka kai kokenka, in dai da gaske ne, za a duba a gani mai matsalan, ko ba a magance ma duba, za a rage ma wani abu.
An jiyo wasu mutane daga ƙaramar hukumar Wudil ɗin suna koke-koke akan cewa su fa har yanzu fa wannan magana da ake faɗa fa basu gani a ƙasa ba fa.
Ai shi Honorable Ɗan Kaka ba wai mai muƙami bane, ba wani bai zaɓe shi ba, kuma ba appointment ba. Duk abin da yake yi da kuɗin aljihunsa yake yi. Abu ne wanda wa'inda ma aka bai muƙaman ba su iya ba, ba su yi ba, kuma ba sa kwatanta yadda yake yi. Yanzu kaf 'yan takarkarin nan ba wanda yi kwatankwacin abin da Honorable Ali Ɗan Kaka yi, musamman na ayyukan da na zayyano na farko, da kuma ya yi abu na biyu, ya gina masallaci a garin Indabo. Wannan masallaci yana nan, lokacin da ya lalace aka kai mai koke da waye da sauransu, ya ce a je a ji nawa ne kuɗin masallacin nan. Take Honorable Ali Ɗan Kaka ya biya take kuɗin masallacin da gini da rufi da komai da komai. Sannan abu na biyu, ya kawo sola na wuta a makan asibitin Indabo. Wannan solan tana nan dare da rana, ko ba wuta ma'aikata suna aiki na kwana, sakamakon suna magana kan ana ɗauke wuta wasu lokutan ba haske, patient kuma gashi gashi gashi. Honorable Ali Ɗan Kaka ya kawo solan nan, wannan har yanzu tana amfani kuma da ita ake amfani a cikin asibitin. Sannan abu na uku, Honorable Ali Ɗan Kaka akwai wani mutum wannan ya zo da kokensa lokacin an masa gobara, wani mutum a hanyar 'yan sarki mazaɓar Dagumawa, an mai gobara gidansu duk ya ƙone, komai ya rushe. Honorable Ali Ɗan Kaka ije jajanta mar, ya ba shi har gudunmawa na naira 200,000 domin ya gina sabon gidan da zai tare.
To ba a iya cewa kai kaɗai kake kiɗan ka kuma kake rawar ka ba akan wannan gwani naka?
Ai duk mazaɓun ƙaramar hukumar Wudil ba inda aikin alkhairin Alhaji Ɗan Kaka bai je ba. Saboda musamman kaɗan da zan faɗa miki shine, Lokacin da ya buɗe foundation ɗinsa, duka 'yan ƙaramar hukumar Wudil ba mazaɓar da ba su amfana. Har 'yan ƙaramar hukumar Garko sun amfani wannan empowerment da ya yi. Jari ne wannan aka bai mata da matasa 30,000 30,000 wajen fiye da mutum 200. Hatta 'yan kallo, ya ce duk matan da suka zo nan gurin, 'yan kallo wanda ba su a ciki ma, 5,000 5,000 aka ba su. Ba su a ciki fa, kawai kallo suka zo, ya ce su ma a rubuta sunansu a ba su wani abu. To irin wannan muke kira ga mai girma gwamna da mataimakinsa su duba wannan lamari. Sannan muna kira ga jagororin ƙaramar hukumar Wudil, inda mai girma jagora ya bada dama a haɗa ya kafa kwamiti na zuwa tantance 'yan takarkaru. To wannan in dai muna kishin ƙaramar hukumar Wudil da son ci gabanta, to ga haziki jajirtacce wanda zai kwatanta, zai yi fiye da abin da ake tunani insha Allah.
Ya batun takarar, a ina aka tsaya?
Eh, takara muna nan kuma ba gudu ba ja da baya, dan Honorable Ɗan Kaka yana cewa ma ya fasa takarar nan, za mu iya kai shi kotu. Saboda mu ci gaban ƙaramar hukumar Wudil muke so, ba mutanen da za a bai su je su arzuta kansu ko 'yan uwansu ko waye su manta da 'yan jam'iyya da kuma al'umma ba. Na yanzu misali, shi Alhaji Ali Ɗan Kaka ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa. Akwai 'yan kasuwa, akwai masu hali da ba sa yin taimako. To wannan ko an ba su dama ba za su yi taimakon ba. Amma alamun mutumin kirki kuma na gari shine ya dinga taimako da haƙƙinsa na aljihunsa, ba wai haƙƙin al'umma, a ba shi haƙƙinsa ne na aljihunsa yake taimako da shi. To ina ga kuma an ɗau haƙƙin talakawa an ce ga haƙƙin talakawa ba su.
To baka ganin an fito an zaɓe shi ba zai taɓa yin shagulatin ɓangaro da ku ba?
Ina, ai Honorable Ɗan Kaka dubiya, gaisuwa, ɗaurin aure, waye da sauransu, duk abin jajantawa idan an yi zai je ƙaramar hukumar Wudil jajanta, duk abin gaisuwa da waye da sauransu. Akwai ranar da ba zan manta ba, ya taɓa kira na yake cewa kana ina? Nake cewa ina gida. Ya ce yau ina so za mu je asibitin Wudil kai ziyara, mu je mu yo dubiya. Nake cewa to mai gida, yanzu ya za a yi? Ya ce ka fito, ina nan, ga nan ina hanya. Ina zuwa, bayan mun je, wallahi duk wani patient a asibitin nan sai da Honorable Ɗan Kaka ya je ya duba shi. Wasu kuɗi ne a cikin takardu wanda ban san adadin su ba saboda an riga an kaɗar da ni. Wallahi duk wani wanda yake gurin nan, duk patient sai da ya miƙa mai wannan takarda guda ɗaya.
To ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ina kira ga mai girma jagora, jagoran duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe da yardar Allah. Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan ina kira ga mai girma gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan aiki, gwamnan aiki yake ta yi a jihar Kano, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Muna fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara dawo da shi gwamnan jihar Kano karo na biyu. Sannan abu na ƙarshe, ina yabawa mai girma Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila irin aikace-aikacen da yake a Kano ta Kudu, da mai girma Honorable Abdulhakim Kamilu Ado, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Muna fata, muna roƙo Allah ya ji ƙan ajiyan makaman Kano, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa.